Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko me sunan malamin?
Sunana Abdullahi Suleiman.
Daga ina?
Daga Zaria.
Masha Allah. Malam Abdullahi Suleiman, masu kallon mu za su so su ji daga gare ka na abubuwan da ka kiyaye na daga wato tsananin zaluncin da sojoji suka yi ma 'yan uwa musulmi a harin da suka kawo na 12 ga watan 12 a shekara ta 2015.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wansir Maulana Zakzaki bi haqqi Muhammadin wa ali tahirin. To, alhamdulillah. Ni dai sunana Abdullahi Suleiman, kuma ina zaune a Zaria, kuma ni ina hadimi ne a gidan shi Sayyid. So, lalle lokacin da kai magana na harin da wannan azzalumai suka kawo, musamman dai ranar Asabar, Lahadi har zuwa Litinin, to a daidai lokacin da yamma da suka zo, ina cikin gida, sai aka ce mana ga sojoji can a Husainiya. So lokacin na ma gama abinci haka, amma na ɗan sama yan uwa sun ɗan ci abincin. To da karke sai na fito ne sallah, da ne sallah sai muka wuce Husainiya.
Kamar wajen ƙarfe nawa kenan?
Wurin ƙarfe 2 kenan.
Ok, labarin wajen ƙarfe 2 ya zo muku?
Eh, ya zo maku, ya zo mana na cikin gida. Eh, wurin ƙarfe 2 ya zo mana. To da muka gama sai muka tafi Husainiya haka, ni a kafa ma na tafi Husainiya ɗin. To ban dawo. Eh, daga Gyalle su na tafi Husainiya ɗin. To ina tafiya sai na haɗu da Shahid Tekon Bala, da haka zai je Husainiya, sai nke ce mai ya koma gida mana ya canza shiri. Alhamdulillah, da ɗan tafi muka je sai muka haɗu da Shehi Mujtaba kenan, sai ya ɗauke ni akan mashin. Da ya ɗauke ni akan mashin muka tafi du, sai muka bi ta can baya wurin gidan ango.
A lokacin sun rufe hanyar?
A lokacin sun rufe wannan hanyar da zaka bi ta wadda zaka miƙe ka tafi Kwangila. Da muka bi ta baya sai muka je ta can filin polo muka zago, sai muka zo har wannan asibiti na railway ɗin nan akan mashin. Muna daidai nan, to sai muka ga kawai mutanen nan gaba ɗaya sun buɗe wuta ba hanya, gaba ɗaya sun buɗe wuta ba hanya. To daga nan sai muka dawo da mashin. Da muka dawo da mashin ɗinmu sai muka shigo, muka dawo ta inda za mu dawo gida, sai muka dawo har gidan su malam. To da muka dawo gidan su malam, muna nan a zaune, muna nan a zaune, sai yamma ta yi, malam sai ya fita ya tafi Daru Rahama. Da ya fita Daru Rahama ya je ya dawo. Da ya dawo, ina nan a zaune dai, sai Kankiya, abokin aiki na kenan, Shahid Kankiya.
Duk kuna Husainiyan, ka samu shiga Husainiya?
Ban samu shiga Husainiya ba, ba mu samu shiga Husainiya ba. Sai na dawo, muna nan zaune a ƙofar gida, sai Kankiya abokin aiki na sai ya kira ni a waya, sai ki ce min, "Abdullahi, kana ina?" Sai in ce ina waje. Sai ce ka shigo, za a yi sallan magariba. Lokacin malam ya dawo daga Daru Rahama kenan.
Yi ƙoƙarin zuwa Husainiyan ba ta shigo ba, sai kuka dawo?
Mun yi Eh, mun yi ƙoƙarin zuwa Husainiya ba ta shigo ba, sai muka dawo Gyalle su.
Kamin bayan kun dawo, babu wani labarin da kuka ji a Husainiyan na tashin hankali, misali kamar na kisan da suka yi ko wani abu makamancin wani?
Lallai a daidai lokacin da muka dawo mun samu labarin cewa Shahid Umar Motion ya yi shahada a daidai wannan lokacin da Jibrin Samaru. Mun samu wannan labarin.
Already sun fara kashe wasu.
Eh, a lokacin sun fara kashe wasu. To da muka dawo, shi Kanke da ya kira ni sai ci shigo, za a yi sallah. Sai muka shigo aka yi sallar magariba da isha'i. To daga nan bayan an sallar magariba da isha'i sai muka fito daga cikin gida, sai Hafizu ɗan Kano sai yake ce min Hamza ya wuri yana nema na. Sai in ce ni yake nema? Sai ya ce eh. Sai na zo wurin Hamza, muka zo tare da Hafizu, sai ya ce dama ana neman wanda ya san gari, ana so a bashi Harisawa ya tafi da su Husainiya bayan sallar isha'i kenan. Sai in ce to shikenan. Sai ya haɗa ni da Hafizu, ya ce mu je Sabon Gida a bani Harisawa guda 20. Muka tafi Sabon Gida da Hafizu. Hafizu ya je ya haɗa ni da Kemashi. Kemashi ya bani Harisawa guda 17, wani abokina na 18, ni na 20.
Duk na rubuta sunansu. Daga nan na tsara tafiya tun daga nan Gyallesu. Muna tafiya, muna tafiya, mun zo nan roundabout nan na Agwaro, wurin 'Yan Nono, wanda ya san wurin ya san wurin. Daga nan sai na fara jin harbin harsashi a Gyallesu.
Wajen ƙarfe kamar nawa?
Kurin kaman ƙarfe 9 na dare. Na yanke muka kafin mu zo randan daidai police station, sai na ga motar sojoji sun wuce. Sai na kira Hafiz, na ce musu ga motocin sojoji nan za su shigo Gyalle. Sai ya ce eh, mun san da zuwansu.
Na'am, to kamar kamun wannan lokacin dama sojojin ba su kai ga shiga Gyalle su ba sai wajen ƙarfe 9, ko a'a dama sun shiga, ƙarin wasu ne suka?
Lalle kafin wannan lokacin ba sojan da ya shiga, wannan shine na farko. Daidai roundabout mun zo kuma sai muka fara jin harbi. Sai in sake kiran shi, sai in ce na ji harbi ne. Sai ya ce eh. Sai na ce mai ko mu dawo? Sai ce ai ba buƙatuwan ku dawo tun daga wurin da aka ce ku je. Shikenan, sai in ce ma Harisa kawai mu je. Mun tsara dai tafiyar mu yanda ba za ka gane cewa group muke tafiya ba. Eh, muka tafi, muka shiga dai ta inda muka shiga dai, ba sai na faffaɗo ruwa wurin da muka ɗan shigan ba. Haka muka je, da muka je daidai wannan gate ta baya, wurin gidan kwamanda ta baya, sai muka je wurin. Da muka je wurin, sai muka ga can wurin Husainiya din yanda za mu shiga lalle duhu ne, kuma nan bayan da muke haske ne. Saboda duk mai imani inda ya ga wannan to sai ya yi kuka. Saboda ban cewa lokacin da suka zo ɗin nan daidai ƙarfe 9:30 ɗin da suka fara harbi, akwai wani abokinmu ana ce mai Shehu Usman John, shi da suka harbe shi da gurnet har sai da suka tsaga shi biyu tun daga nan sama suka zo suka sa gurnet ɗin nan sai da suka tsaga shi. Bayan nan kuma shi Shahid Hamza ya wuri da ya shiga mota ya tafi, suka buɗe mu motar wuta gaba ɗaya, sai da suka raga-raga da motar shi Hamza ya wuri saboda tsabar zalunci. Sannan kuma Muhammad mai shago shi ma sai ya shiga wata motar Harisawa tana na Fijo, da suka shiga shi da Murtala Dogarawa, da suka buɗe mu motar wuta nan, motar ita ma sai da ta fata-fata. Ba su haƙura nan ba, suna matsowa, suna matsowa gaba, suna harbin yan uwa, suna matsowa gaba, suna harbin yan uwa. Eh, a nan Gyalle su. Akwai wani shaida ana ce mai Coach ɗan Kaduna, ya hau sama wurin rumfar mani ɗin nan, da suka harbo wani gurnet, wallahi malam, sai da ya sama sannan ya faɗo ƙasa. Akwai wata mata a gidan Malam Maina, ba zan iya abun nan ɗin sunan matan ba, akwai beni tun daga sama ta faɗo. Ta faɗo, sai sojan nan ya ce ta tashi. Ta ce ba za ta iya tashi ba. Ya ce in baki tashi ba zan harbe ki. Sai ta rungumo yarta mai shekara 2, sai ta riƙe ta, ta ce in za ka harbe ni, ka harbe ni tare da wani. Ban mancewa akwai wannan masallacin na wannan malamin da yake nan, akwai wata hasumiya da take ciki. Wasu yan uwa guda biyu sai suka shiga cikin hasumiya din. Da suka shiga cikin hasumiya din, su biyu ne. To kamar wasa haka, ashe kawai an lura cewa akwai yan uwa a ciki, akwai mutane a ciki. Wallahi malam, sojojin nan da suka zo suka lura lalle cewa akwai mutane a ciki, mutanen gari ku sai ihu suke yi, suna cewa lalle akwai mutane, lalle akwai mutane, lalle akwai mutane a ciki. Wallahi malam, sojan nan da ya hau hasumiyan nan ya samu mutanen nan Brazil nan guda biyu, saboda tsananin zalunci, yadda ka san ka ɗauki leda ka wurga, da ya ɗauko buraza ɗaya ya wurgo, ya wurgo, kafin ya iso na ƙasa kuma sai ya buɗe maruta. Yana buɗe maruta, kafin ya zo ya yi fata-fata. Wannan maganan da muke gaya maka duk a Gyalle su ne aka yi shi, a Gyalle su ne aka yi wannan. Shi ma ɗayan haka, shi ma ya wurgo shi, kafin ya zo shi ma ɗayan ya yi fata-fata. Sun harbe shi, eh. Bayan an jefo shi, da an jefo shi, kafin ya iso ƙasa sun buɗe maruta, saboda tsananin zalunci. Wurin nan yadda ka san ruwan sama haka jini yake, haka jini yake.
Akalla menene labarin da ka iya samu to na sauran ɓangarorin da 'yan uwa suke? Kamar kana da wani labari na Husainiya ko Darar Rahama ko?
Ko Koriya Center a daidai wannan lokacin?
Eh, a daidai wannan lokacin ina da labarin Husainiya, nake da labarin shi wanda aka yi tun jiya kenan, amma ban da labarin Santa, ban da labarin Darurrahma tun da ban je ba.
Kamar akwai wasu abubuwa makamantan irin waɗannan da ka ji a Husainiya ita ma?
Eh, a Husainiya akwai abubuwan da na samu labari na yan uwa, saboda tsananin zaluncin da aka buɗe wuta aka rusa wannan ƙuba ɗin, suka yi fata.
Sun yi amfani da
Eh, sun yi amfani da babamai da irin wannan bindiga gurnet ɗin nan wanda ake harbin namun daji da ita, wanda in aka harbo ta za ta yi fata-fata da mutum, in kuma suka harba ta
Ma tanka suka harbi.
In aka harba ta kuma, in unguwa ne gaba ɗaya sai ta rushe unguwa. Abinda suka yi amfani da shi a Husainiya kenan.
Menene wanda ka iya kiyayewa ko wanda ka gani wanda a rayuwarka ba za ka manta da shi ba?
Kamar a
Abu da ya faru a cikin wannan waƙa wanda ka gani, wanda har yau bai ɓace maka ba, kuma kake jin har abada ba zai fita ranka ba wannan.
Lalle mana, abin da na lura a wannan waƙen, wanda wannan abun ba zai taɓa kauce mun ba a zuciyata, wa'annan yan uwa da suke saman kubban wanda aka jefo su, aka harba su ɗin nan, aka harbe su, wannan abun ya tsaya mun are kuma ba zan taɓa mance shi ba, ba zan taɓa mance shi ba, malam.
wanda aka rinka To malam, wane kana da wani kira da kake da shi ga ce wani kira kake da shi ga su azzaluman da suka afkar da wannan waƙiya?
To Allah shiga ta mana, wa'annan mutane dai kusan zan iya cewa in ka ce musu dabbobi ma ka cuci dabbobi, saboda abin da ya sa abin da suka yi sun san abin kuma sun sani. To yanzu wani kira ma za ka yi musu na shirya? Gaskiya abin da suka yi bai iya hana duk abin da suke tunanin zai hannu ba, bil hasali ma ya ƙara tabbatar da yan uwa. Yawwa, yawwa, alhamdulillah, har yanzu ba wani ɗan uwa ɗaya da zai ce maka ya yi rauni akan abin da ya gani a Gyallesu ko a Darun Rahama ko a Santa ko a Husainiya. Ba wani ɗan uwa ɗaya da ya rauni, ya ƙara tabbatar da shi ne wannan abun. Yawwa.
Allah ya saka da
Ilahi wa rabbi.
Na'am, me sunan malamin?
Sunana Ado Sahifa, Adamu Abubakar da aka fi sani da Ado Sahifa Zaria.
Na'am. Malam Ado, masu kallon mu za su so su ji daga gare ka na daga abubuwan da ka iya kiyayewa na wannan tsananin zalunci da azzaluman nan sojoji suka afkar na kai hari akan su malam da almajiran shi a Zaria. Menene ka kiyaye wanda masu kallon mu za su zo su ji daga gare ka, za su so su ji daga gare ka na abubuwan da suka faru, misali tun daga Husainiya zuwa Gyallesu da Darin Rahama da Koriya Center? Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya nuri ya bura. Da farko zan fara da faɗin wannan kalma: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwa sun faru da yawa wanda a tsawon zamani a tarihi na rayuwata ban taɓa ganin abin da ya tada min da hankali da baƙin zalunci yadda ake zalunta mutane ƙarara a bayyane da rana tsaka da dare da kowane lokaci kamar abin da aka yi a nan garin Zaria. To da yake Allah ya sa a ranar da ita wannan waƙiya ta faru a nan garin Zaria, to ya kasance muna Husainiya har daidai lokacin da sojoji suka zo. To amma kafin nan, in dai har za a yi magana akan abin da ya shafi wannan waƙi'a, to dole ya zama cewa an taɓo wasu abubuwa da suka faru kafin ranar Asabar ɗin. Da yake dama akwai wasu matsaloli da suke faruwa a garin Gabari da ke nan Zaria, wani ƙauye ne wanda bai wuce tazarar kilomita 3 daga nan zuwa Husainiya ɗin ba. To ya kasance ana fuskantar matsala da mutanen garin akan wa'azi na firi huɗu ba da 'yan uwa suke yi a masallaci. To wannan Juma'a Wadda washe garinta ne aka aukar da ita wannan waƙi'a ɗin. Ya kasance an shirya kamar yadda 'yan uwa suka saba su je su ba 'yan uwan da ke can kariya a gabatar da wannan wa'azi na firi huɗu ba. To wanda a daidai wannan lokacin sai ya zama su mutanen garin da gayya 'yan tauri, waɗanda daga bisani muke jin cewa ashe sojojin Najeriya ne, suka cire uniform ɗinsu suka yi shiga irin ta 'yan banga da 'yan daba, kuma suka tattaru a cikin garin, aka rarraba su a gidajen mutane. Domin isa Gabari a ranar, a daidai lokacin da muka zo sai ya zama masallacin Juma'a ma an kulle shi, daidai lokacin sallar Juma'a ya yi. To a wannan lokacin sai muke tattaunawa da jami'an tsaron da aka kawo na mobile police. In charge ɗinsu yake gaya mana cewa lallai wannan abin da yake faruwa, to sun yi wani tanaji, an turo su su kwantar da wannan tarzoma ɗin. Saboda haka sun hana sallar Juma'a. Don haka mu yi haƙuri, sallar Juma'ar ma ba za a yi ba. Saboda haka in ba a yi sallah ba, abin da muke so mu yi na wa'azi, ba mutane muke wa ba? Muka ce eh, mutane ake wa. Sai ya ce to yanzu tun da kun ga ba za a yi sallah ba, to ku yi haƙuri. Har yake tabbatar mana da cewa in Allah ya so ya yarda, ba a kuma wani abu da zai faru. Don haka sai ya ce mu zo mu je mu gama abin da ke faruwa. To na san da ni da Shahid Muhammad Bichi muka gangara muka bi shi wannan mobile police din, ya nunnuna mana kofofin masallacin duk an sa kwado an garkame. Don haka sai ya zama a ranar ba a yi sallar Juma'a ba, amma sai muka tara 'yan uwa, shi wakilin 'yan uwa na garin ya musu jawabi. To kuma muka raka shi gida, muka bar wasu 'yan uwa a can, sai muka dawo Husainiya saboda ci gaba da shirye-shiryen program ɗin da ke gabanmu na ɗaura tuta na maulidi na Manzon Allah. To muna nan a Husainiya, da yamma sai aka kira mu a waya gab da magariba cewa ga ki can a garin Gabari.
Wannan kamar ranar Juma'a?
Ranar Juma'a ɗin nan, 'yan uwan da muka bari a garin yanzu an yi musu ƙawanya, kuma har wasu sun fara saran wasu daga cikin 'yan uwa. To a daidai wannan lokacin kwamandan Harisawa, Shahid Hamza Yawuri, Allah ya ƙara mai ɗaukaka a shahadar da ya samu, sai ya ce mu in gaya wa dukkan Harisawan da ke zaune a nan Husainiya a koma Gabari saboda ga abin da ke faruwa. To a daidai wannan lokacin nake ce mai, to Malam Hamza, dama majority dai yan uwa dama ba su karya ba, abin da muka iya ba su ruwan Lipton ne da bread. A tafi, sai ya ce a tafi. Sai muka ce wa yan uwa to duk a koma Gabari. To a ranar Juma'a din da magariba.
Da magariba.
To sai ya zama wajen komawa akwai Suleiman, yana daga cikin escort, Suleiman Bakanike yana daga cikin escort din su Malam hafizahullah, kuma Haris ne Bakanike. To wajen shiga da shi da wani dan uwa, shi ma Haris ne, ana ce mai Zuliya Daini, dan Nijar ne. Sun je shiga, su wa'annan sojojin da suka sa kayan 'yan daba suka tattare su, suka yi musu wani irin mummunan sara, suka yi musu musula, suka shahadantar da su a nan. To sai ya zama su wayancan 'yan uwa na garin, Allah cikin ikon shi sai ya zama cewa ba a iya cin musu ba saboda sun yi ƙoƙarin kare kansu. Su kuma waɗannan sun biyo ta hanyoyi ne da shi Suleiman Bakanike da shi Zuliya Daini, hanyoyin da ba su san kansu ba. Sai ya zama kuma su waɗannan sojojin suna wuraren, suka sassara su, suka daddatsa, suka yi musu wani irin mummunan kisa. To zuwa dare sai labari ya zo cewa akwai 'yan uwanmu da aka kashe a garin Gabari. Wannan ya sa shi a ranar Juma'a din sai shi Malam Hamza Yawuri, kwamandan Harisawa, sai ya ce to a je a ɗauko su. To aka samu mota, aka shiga, aka je aka samu aka ɗauko wa'annan 'yan uwan. Da wannan daren aka kawo su Husainiya, suka kwana a Husainiya. Washe ga ranar Asabar kenan, 12 ga watan 12 ɗin nan, ranar da waƙi'a ta fara. To da yake bayan su waɗannan da suka yi shahada a gabarin suna cikin Husainiya, sai ya zama cewa akwai kuma waɗanda aka jijjima ciwo daga cikin 'yan uwa suna asibitin Shika. To a wannan lokacin ni na fito, sai na wuce Gyalle Su. Daga Gyalle Su muka fito da ni da Umar Shahid Umar Fizar da Awal Abuja, wanda a wannan lokacin shine zonal head na Harisawa na Rasulul Akram a Zaria, da kuma Muhammad Sani Tolman. Muka haɗu, sai na tsaya a post office wuraren ƙarfe 9, sai na safiyar wani ranar waƙe a na yi typing na event na program ɗin sanya tuta. Da yake an bani tsare-tsaren, na je na yi typing, na yi photocopy da yawa, na sa a cikin mota. To da muka zo sai muka ce to bari mu shiga. Muka haɗu ga Shahid Muhammad Bichi da Umar Fizar da Muhammad Sani Tolma da shi Awal Abuja. Muka ce to bari mu shiga mu dubo 'yan uwa wanda suka yi shahada. Idan muka je muka gaisa da su, sai mu fito, sai mu wuce asibitin Shika mu dubo kuma masu raunuka a waƙe a ɗin. To muna nan, bayan mun shiga Husainiya nan mun fito, muna tsaye, sai ga Malam Yahaya Aloma, wani ɗan uwa ne da shi ma yake nan garin Zaria, Haris. To sai muka haɗu a wurin, muna tsaye nan a gaban Husainiya kenan. Can wuraren ƙarfe 10:30, 11 saura, sai ga mota Tata cike da sojoji sai ta wuce mu. Suna wuce mu sai suka yi fakin a gaban gidan mai. Sai na ce, me ya kawo sojoji nan?
Nan bakin
Bakin Husainiya. Sai gaba ɗaya sai dukkanmu dai muka shiga tambayar kanmu cewa me ya kawo su. To da yake zan ɗan koma da mu baya, a daren ranar da aka yi, ana daren ranar da a ranar Juma'a ɗin nan da daddare, muna nan Husainiya. Da yake akwai abubuwa da yawa da suka faru a gabarin, muna tattare mun ga motar kwamandan na bariki na sojoji ya zo nan gaban Husainiya, ya ɗan wuce Husainiya sai ya kwana. Sai ya zama dai shi ɗin ya ɗan yi slow, ya tsaya a gaban Husainiya, sannan sai ya wuce. To sai muka fara recalling cewa to jiya mun ga sojoji, yanzu kuma ga motar soja ta tsaya. To gaba ɗaya dai sai muka itifaki bari mu je mu same su mu ji abin da ke faruwa.
Shi kwamandan ya zo?
Sai muka tafi da ni da Muhammad Sani Tolman da Yahaya Aloma. To muna zuwa, ni na fara musu magana, da Turanci muke magana da shi wannan wanda yake in charge na sojojin da suka tsaya a nan gaban Husainiya a gidan mai. Kuma sai na ga har ma sun fara sauke akwatuna na katako. To sai nake tambaya shi wannan in charge.
Shi da safen kenan?
Da safe, kamar misalin ƙarfe 10, 11 saura kaɗan.
Can da suke magana.
Yawwa, a daidai wannan lokacin sai ya zama sai ni nake tambayar wannan wanda yake in charge na wayannan sojojin. Su sun zo ne su tabbatar wannan hanyar ba ta da matsala, ta zama clear, ba cunkoso, ba go-slow, ba wata matsala, akwai kwamandan su ne zai zo ya wuce. Sai na ce mai ainihin wurin ba a samun irin wannan matsala na cunkoso da sauransu, kuma ko da zai zo ya wuce, zai wuce, ba abin da zai faru. Sai ya ce a'a, ai ba wani abu za su yi ba, su dai kawai suna so ne su tsaya dai su sa ido ya wuce. Sai na ce mai gaskiya ba mu yarda da tsayuwar ku a nan gidan man nan. Sai ya ce meye dalili? Sai na ce mai 'yan watanni kusan shekarar da ta gabata, sojoji 'yan uwan sun zo nan haka kawai suka buɗe ma 'yan uwan mu wuta. Saboda haka ba mu da aminci da ku, mu ba za mu taɓa samun natsuwa muddin muna ganin ku a tsaye a nan ba. Sannan kuma su kansu 'yan uwan da kake gani, duk waɗannan da kake gani, lokacin 'yan uwa sun samu labari sun fara zuwa, sai to ba za su samu kwanciya hankali, saboda haka ku dai bar nan wurin. To bayan na yi magana, Yahaya Aloma ma sun yi magana da shi, shi ma Muhammad Sani Tolman sun yi magana da shi wannan kwamandan. To daga bisani sai ya kira waya a gabana, sai ya ce min to yanzu An ba shi umarni cewa su koma cikin filin Husainiya da yake can ciki kusa da akwai wani recreation club, a Polo Club ake ce mai, wani dan hotel ne a cikin wannan filin da ke kusa da Husainiya. To akwai sojoji dama da suke nan, wanda ba sa wuce mutum biyu uku suke gadin wannan club ɗin. Sai ya ce an ce su koma wajen wa'yancan 'yan uwan nasu da ke cikin fili. Sai daga nan muna cikin magana da shi, sai aka kira shi a waya. Da aka kira shi a waya, sai ya ce to yanzu an ba shi umarni cewa su koma a junction ɗin MTD. Na ce good and fine, idan kuka koma can mu ba mu da wani matsala, ku tafi. Sai suka yi sahu layi ɗaya suka dinga tafiya. Suna tafiya dai muna ina kallon su suna tafiya a cikin filin nan, suka miƙe har suka fita suka nufi can MTD junction. To sai na ce to yanzu bari mu koma kan titi. To can dai muka tara 'yan uwa an taru, hankali kowa hankalin shi a tashe, saboda ga abin da ya faru a Gabari, an sami shahidai, ga program ana shiri na maulidi na sanya tuta. Saboda haka 'yan uwa ma har daga garuruwa sun zo. To an taru, kowa an yi jugum-jugum, kowa yana faɗin albarkacin bakin cewa wannan dai da ganin alama akwai abin da suke nufi. To muna nan muka je muna ta ƙoƙarin 'yan uwa su koma cikin Husainiya. Daidai lokacin an sassa wasu abubuwa, wasu 'yan uwan sun dan sassa wasu abubuwa sun kare saboda kar su sake dawowa da motar. Daga nan sai na ce to bari mu koma gaban Husainiya. To muna nan a tsaye da ni da Muhammad Bichi, Shahid Muhammad Bichi, da Shahid Umar Fizet, da shi Awal Abuja da Tolman. To sai ga wata mota bamba, irin wannan mota da ake cewa big bamba ɗin, cike da mutane da kuma sharon guda ɗaya. To sai nake cewa wa'annan fa? Sai aka ce ma ai yan uwa ne ka zo saboda abin da yake faruwa a gaba. Na ce to ba damu. Muna nan haka yan uwan nan dai sun fito, kuma yan uwa suna ta ƙara bumbuntowa, ana ta ƙara yawa. Sai akwai kwamandan Harisawa, rundunar Imam Mahdi ɗin nan, Hashim Bature, sai ya ce min mu koma can inda yan uwa suke tare wajen iyakar mu ga abin da ke faruwa. Sai muka koma da ni da shi. Domin nan mun fara magana da yan uwa, mu tattara su mu yi magana da su. A daidai wannan lokacin akwai kwamandan 'yan Abul Fadal, Shahid Ali, dan gidan Dr. Mustapha, shi ma ya zo. Har muka yi magana da shi, nake ce mai Ali, ya kamata mu yi ƙoƙarin controlling mutanen nan da suke ta hayaniya, ka yi magana da mutanen mu ma muna ƙoƙarin magana da Harisawa. To shi ma dai an tara mai mutane, ya yi magana da su, ana ƙoƙarin dai kwakwafa mutane. Muna cikin wannan kawai in ɗaga kai sai na hango convoy na motoci da yawa sun taho, kuma duk fitilu a kunne, irin Hilux Hilux ɗin nan na sojoji. Wannan kuma lokacin rana ta fara ɗagawa, ma iya cewa irin wuraren 12 ko 12 da wani abu, suka tinkaro nan gaban, sun biyo hanyar Husaini. To a nan ma
Lokacin, Malam Ado, kamar su wa'annan sojojin da suka zo da farko sun yi harbi ne misali, ko ba wani abin da ya faru?
Sojojin da suka zo da farko ba su yi harbi ba, illa iyaka sun tsaya a gidan mai, suka dawo cikin fili, muka yi magana da su. Daga nan suka ƙara janyewa, suka ce sun nufi junction ɗin MTD. Bayan tafiyarsu ne da kaman awa 1.5 ko zuwa awa 2, da yake ba zan iya tantance lokaci ba, sai wannan convoy ɗin ya zo. Kuma convoy ɗin da ya zo, muna nan tun safen, ba mu samu zuwa inda muka so mu je ba. To sai mutum uku daga cikin wannan tawagar ta sojojin suka sauko, suka zo har gabanmu nan suka same mu, wanda 'yan uwa za su ga hotuna ko kuma mutane za su ga hotuna da aka riƙa sawa. To akwai Sani Usman Kuka Sheka, Allah ya ƙara la'ana a gare shi, da ya sauko shi ya fara magana. To akwai Shahid Muttaka, ɗan Samari ne, shi ma ya yi shahada a wannan waƙi'ar, zan iya tantancewa. Sannan akwai Malam Tahir, wanda yake gidansu hadimi ne a gidansu malam. Akwai Jibrin Samaru, Akwai ni, sannan akwai Ismail B Musa, shi ma dan Abul Fadl ne. Mu muka haɗu dai a nan suka zo. Kuma akwai Malam Yakubu Idris Katsina, wanda shi ma yana nan wurin. To sai ya zama da kuma shi Malam Hakimu Bature, shi kwamandan rundunar Imam Mahadi na Harisawa. To sai ya zama mun fara magana da su. Ni na yi magana da su, Malam Tahir ya yi magana da su. To daga cikin maganar da ni muka yi da shi Kuka Sheka, sai nake ce mai, "Me ya kawo kuna?" Sai yake ce mu, a ai su kawai ba wani fa hayaniya, ba wani ba sun zo hayaniya ba, suna so su wuce ne kawai. Sai na ce, "Wucewa kawai kuke so ku yi?" Ya ce eh. Sai na ce mai, "To akwai hanya ta can ta baya ta Cikaji, za ku iya bi, ko kuma ta nan baya ta cikin GRA za." Ya ce, "Ai anan na zauna a nan Zariya, duk na san wa'annan hanyoyi, amma ta nan dai ta nan za mu wuce a gaban Husainiya, kuma kowa ya ga ga sojoji sun zo." To muna cikin wannan, sai da na bayan na koma na nufi gate ɗin Husainiya, sai shi Hakimu Bature, kwamandan rundunar Imam Mahdi, ya zo ya ce min, "Zo mu ƙara komawa wurin." Na ce mai, "Malam Hakimu, bari dai in koma gaban Husainiya." Sai ya ce, "A'a, mu koma." Sai muka sake dawowa. Ko da muka dawo, na tsaya na ga dai duk irin wannan dai ana ta wannan abin nan, kowa hankalin shi a tashe. Sai na sake dawowa da baya, sai shi Malam Hakimu ya sake ce min mu ƙara koma, so uku dai. To na uku ne da muka dawo, sai shi Kuka Shekan da su wa'annan sojoji biyun sai suka koma wajen tawagar tasu, suna da ɗan tazara da mu kamar mita 100. Da suka koma, sai na ce ma Malam Hakimin, "To mu je mu same su." To mun yi taku ɗaya, biyu, mun wuce 'yan uwa haka kamar taku zuwa uku, sai shi Kuka Shekan sai ya ɗago mana hannu haka, ya ce mu tsaya. To yana cewa mu tsaya ɗin nan, na iya tantancewa, na ga wani farar fata Bature ya fito daga cikin convoy ɗin nan a cikin mota, ya ɗaga hannun shi sama. To daga nan kawai sai na ga sun buɗe wuta, sai ruwan wuta. To tun da wani abu ne da ba mu taɓa fuskantar irin wannan, duk mu da muke gaba, mu biyu muke gaba a daidai wannan lokacin, sai muka kwakwanta, yan uwa ma dai wasu sun kwakwanta haka. To daga nan muna ta murgina, crawling dai haka dai, ga yan uwa nan a daidai lokacin wasu ma sun harbe su, wasu ma sun cika a daidai wannan lokacin. Zan iya tunawa akwai kamar Shahid Mai Kuɗi Kwangila, na gan shi kuma na ga lokacin an harbe shi. Ina dai crawling daga nan har na isa jikin katangar railway, sanda akwai wata babu waya, sai na dan shiga daga cikin wannan wayar railway, amma daga nan suka dinga harbi. To a daidai lokacin kusan na ko in ce na dai fita hayyaci ga baki ɗaya. Na murgina a cikin railway, ina jikin wani gini, suka ci gaba da abin da suke yi na harbi. Can zuwa kaman kimanin kusan awa ɗaya sai suka daina harbi.
Sun kai kusan awa ɗaya?
Sun kai kusan awa ɗaya, kimanin awa ɗaya daga lokacin da suka fara, sai suka zo suka dinga buɗe hanya. Duk muna nan dai a kwakwance a cikin railway, suka wuce. Wannan convoy ɗin nasu akwai gawawwaki a nan. A daidai wannan lokacin ba zan iya tantancewa ba, dan ban ga sun ɗauki wani ba. Sun wuce sun tafi, wasu kuma daga cikin 'yan uwa sun samu dama sun shiga Husainiya. Amma mu a wannan lokacin da muna nan railway muna tattauna yadda za mu bullo ma al'amarin da wasu 'yan uwan haka. To can zuwa yamma, daga wannan lokacin rana ta riga ta ɗaga, zuwa wuraren ƙarfe 4 zuwa sai gasu sun ƙara dawowa. To a wannan lokacin kuma da suka dawo shine suka fara, tunda a daidai wannan lokacin harbin da suka yi na farko mun iya tantancewa da waɗanda suka yi shahada. Ciki akwai Shahid Umar Fizet, wanda shine yake kula da Harisawa, shine kwamandan Harisawa na Zaria. Akwai Muhammad Ankul, akwai Umaruru, akwai Mai Kuɗi Kwangila da wasu dai waɗanda su an shigar da su cikin Husainiya. Da suna dawowa sai suka fara rarrabuwa a cikin fili, suka fara Tattara kuma suna ɗiban wa'anda suka harba daga cikin uwa suna sawa a cikin mota. Domin nan dai har suka zo suka gewaye Husainiyar gaba ɗaya, sai ya zama kuma gabaki ɗaya wuraren ba ta inda ma mutum zai iya shigowa. Ko ina sun tsare, sun tsare yankin PZ, sun tsare nan in ka taho ta Kwangila, sun tsare ɓangaren cikin GRA. Mu ma da muke nan ba za mu iya kuma tsallakawa mu dawo wajen 'yan uwa ba. To haka dai muka kasance. Ni a wannan lokacin gaskiya bana cikin hayyaci na gabaki ɗaya daga faruwar waɗannan abubuwan, kamar numfashi na ma ya nemi ya ɗauke gabaki ɗaya. To muna nan dai har dare. To ni nan na kasance ban samu shiga can Husainiya, kuma ban samu zuwa Gyallesu ba. To wannan dai kaɗan ne daga cikin abubuwan da na gani da na iya kiyayewa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.